Manazarta mawaƙan Hausa da ke arewacin Najeriya waɗanda sun ta'allaka ne a masana'antar Kannywood sun gano sirrin da tauraruwar Kawu Ɗan Sarki take ƙoƙarin danna ta Nura M Inuwa da Hamisu Breaker. Dogon bincike da wannan kafa ta yi ta tabbatar da cewa Kawu Ɗan Sarki a wannan zamani shine wanda miliyoyin masoya suke ƙara bunƙasa, suke tururuwa a bayansa, duba da yadda yake ɗauke musu hankali da irin salon waƙar da basu saba ji ba a da can baya. Amma kafin mu shiga cikin gundarin wannan rahoto, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka, to muna roƙo da ka yi mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan kuma ka yi mana subscribe, to muna roƙo da ka yi mana comment da liking da sharing saboda wasu su gani su ma su amfana. Mun gode. Kawu Ɗan Sarki, wanda a wannan zamanin ake ganin cewa shine zai danna dukkan mawaƙa da suke masana'antar Kannywood, duba da dogon nazarin da ake gani ya janyo haka, wanda kuma wannan abun ba komai bane illa canza salo da Kawu Ɗan Sarki ya yi a zamaninsa. Kawu Ɗan Sarki bai zo da irin salon da aka saba gani tun can baya ba a wannan zamani. Samari da 'yan mata da matasa su ne waɗanda kashi 90 suke jin waƙoƙin Hausa har ma da waɗanda ba na Hausa ba domin samun nishaɗi na rayuwa. Irin wannan salo da Kawu Ɗan Sarki yake yi a cikin waƙoƙinsa, wannan abu shine ummul aba'isin da ya sace zuciyoyin al'umma a faɗin Afirka da ma duniya baki ɗaya. Manazarta waƙoƙin Hausa irin na wannan zamanin, cikin dogon nazari da suka yi, sun bayyana tsari irin na Nura M Inuwa, yayin da suke ganin cewa babu wani tsari da zai doke na Nura M Inuwa, duba da yadda yake tsara kalaman shi da kalmomi da dabaru a ciki, inda al'umma suke cewa waƙar Nura M Inuwa ba zallar waƙa ba ce kaɗai, domin akwai faɗakarwa, akwai kuma nishaɗantarwa, akwai kuma tsarin da yake yi wanda sai mutum ya je ga dogon bincike kafin ya iya gano wani abun a cikin waƙoƙinsa. A ganin su, cikin wannan zamani abu ne mai wahala a samu wanda zai gwada da Nura M Inuwa a daidai wannan lokaci. Shafinmu na Arewa 48 TV ya tattauna da al'umma daga ɓangarori daban-daban na Najeriya na samun rahoto kamar haka. Al'umma da dama suna cewa Nura M Inuwa sarki ne, ba a yi ba kuma ba za a samu kamar sa ba. Ba sa tunanin nan gaba za a yi wanda zai yi waƙa kamar sa. Inda waɗansu kuma suke cewa Allah shine mai zamani, Kawu Ɗan Sarki shine mai wannan zamanin, kuma dole ne mai laya ya sakar mushi. A nan ne kuma tarin masoya Hamisu Breaker suka ce su ma sai sun yi tsokaci akan wannan bayani, inda suke cewa ai gogonsu Hamisu Breaker shine wanda ya danne dukkanin wani mawaƙi. Su idan ba waƙa suka ji ta Hamisu Breaker ba, to su suna jin ba waƙa ake yi ba, ko kuma tamkar an dafa shayi ne ba sukari. Hamisu Breaker ya yi sharafi a shekarun baya, wadda waƙarsa ta Jaruma ta zame masa silar yin shura, wanda kuma ya samu tallafi daga gurin matan manyan mutane a faɗin nahiyar Afirka baki ɗaya, inda waɗannan mata suka ce Hamisu Breaker ne gwaninsu. A wannan lokaci idan ana yin duk wani sha'ani wanda ya shafi ɓangaren biki, suna, bikin sarauta da duk wani dabdala, idan ana neman nishaɗantarwa, to Hamisu Breaker shine gwanin da ake kira a wannan lokaci. Hamisu Breaker ya samu tagomashi ba ɗan kaɗan ba, domin a nan ne ya samu ya yi katafaren gida da motoci, ya tara dukiya mai yawa, inda ake gani za a haɗa Hamisu Breaker da sauran mawaƙa kamar irin su Umar M Sharif, Nura M Inuwa, Auta MG Boy a gurin tara dukiya a wannan lokaci. Amma daidai wannan lokaci ba a san mawaƙin da ya danne Hamisu Breaker ba, domin kuwa yanayin da ake gani shi yasa manazarta suka tafi dogon nazari da bincike domin tabbatar da wannan. Amma a dogon nazarin da suka yi, sun zaɓo Kawu Ɗan Sarki, domin kuwa babu wanda ake ganin ya dame Hamisu Breaker a wannan lokaci sai Kawu Ɗan Sarki, duba da yanayin yadda miliyoyin masoya suke masa tururuwa dama da hauni a ɓangaren sa. Salon waƙa na Kawu Ɗan Sarki ya bambanta da dukkan sauran mawaƙa na wannan zamani. Sai dai kuma dattawa da aka samu inda suka yi tsokaci akan wannan waƙa ta Kawu Ɗan Sarki sun ce waƙa ce da ba za ta kai shi ko ina ba, kuma waƙa ce da mai ƙuruciya zai yi ta, kuma mai ƙuruciya ne zai ji ta, amma ba mutumin da ya gama mallakar hankalinsa ba, saboda kalaman da suke ciki a waɗannan waƙoƙi ba za su dace da wanda yake da dogon nazari ba, saboda kauce hanya da ake yi a cikin waƙoƙin. To amma dai koma dai menene, wannan shafi namu.
Mu yana yi wa dukkan mawaƙa fatan alkhairi. Mai sauraro, ka ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan channel namu mai albarka na Arewa 48 TV. Mun gode.